A duk lokacin da aka ambaci na'urar VAR, hantar 'yan wasa da duk mai bibiya da kallon ƙwallon ƙafa a faɗin duniya tana kaɗawa, saboda irin cece kucen da na'urar ta taimakawa alƙalan wasa wato referee take haddasawa. Wasu lokutan ma har da kawo ruɗani da yin faɗa ko ta kai ga yin Allah wadai da ita, musamman idan hukuncin da ta samar bai yi wa waɗanda aka ɗauka a kansu daɗi ba. An fara amfani da na'urar ta VAR, wato Video Assistant Referee a turance, a shekara ta 2018, bayan da hukumomin ƙwallon ƙafan nahiyar Turai wato UEFA da takwararta ta duniya wato FIFA suka aminta da yin amfani da ita a wasannin ƙwallon ƙafa domin ƙara inganta wasan da rage yawan kurakurai da alƙalan wasa ke yi a filin ƙwallo. Na'urar ta samu karɓuwa da farko musamman ma a ƙasashen nahiyar Turai, sai dai bata samu shiga ko fara yin amfani da ita ba a ƙasar Ingila sai a shekara ta 2020. Samar da na'urar ya ɓullo da sabbin abubuwa da a baya ƙwallon ƙafa ba a saba ganin su ba, waɗanda suka ƙunshi dakatar da wasa na tsawon mintuna da dama ana duba hoton bidiyo domin nazarin abin da ya faru ta hanyar dawo da hotunan baya a kalli wasa a tsanake, sai dakatar da cin ƙwallo ko bugun fenalti da aka ci domin sake nazari tare da yanke hukunci daga baya. Lamarin da 'yan wasa da masu horarwa kai har ma da 'yan kallo suka sha ƙalubalantarsa sakamakon abin da suka kira da rage karsashin ƙwallo da jin daɗinsa. Hatta tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA, Joseph Blatter, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi da ya ce yawan amfani da na'urori a ƙwallon ƙafa yana rage jin daɗin ƙwallo da kuma ɗauke gazawar ɗan adam, da shi ma wani abu ne da ke ƙara wa ƙwallo armashi, da ya wallafa hakan a shafinsa na X a shekara ta 2018. Ba wai sai Blatter kaɗai ba, shahararrun 'yan wasa na da da na yanzu irin su Wayne Rooney da Luis Suarez da Francesco Totti da Samuel Kuffour da Kolo Toure da Daniel Sturridge da Oscar Mboba da ma Frank Lampard sun kalubalanci na'urar ta VAR a lokuta daban-daban, tare da kiran da a daina ma amfani da ita kwata-kwata saboda ba ta yin abin da ya dace. Su ma masu horar da 'yan wasa irin su Pep Guardiola na Manchester City da Diego Simeone na Atletico Madrid da Jose Mourinho na Fenerbahce na kan gaba wajen ƙin jinin na'urar ta VAR da ayyukanta. Kuskure mafi ƙarfi da ake zargin amfani da na'urar ya haifar shine wanda alƙalin wasa Stuart Aldred ya yi a gasar Premier Ingila a wasan da aka fafata tsakanin Manchester United da Brighton a shekara ta 2023 da kuma 2024, da aka tashi wasa kowa na nema wato 0-0. Sai dai daga baya ya koma ya yi nazarin ƙwallon da ake zargin ɗan wasan Brighton ya taɓa da hannu a yadi na 18. A makon da ya gabata, shugaban ƙungiyar Real Madrid wato Florentino Perez ya yi barazanar ficewa daga gasar La Liga bisa abin da ya kirawo rashin adalcin da alƙalan wasanni, musamman ma masu lura da na'urar VAR, ke yi wa ƙungiyar, lamarin da jaridar Marca ta rawaito. Menene ra'ayinku dangane da amfani da na'urar ta VAR a wasan ƙwallon ƙafa? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.